Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu da muke koyar da sana'o'i. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na samu kiraye-kiraye da yawa na wasu mata da suke cewa don Allah Asiya Baba ki sake mana bayani akan yadda ake yin custard powder. To na ɗan yi dariya sabida shi custard powder wani abu ne wanda ba shi da wahala. Amma duk da haka mu kullum farin cikin ku shine namu. Tunda har sun buƙaci a koya musu ɗin, in Allah ya yarda yanzu yau zan yi bayani akan yadda ake haɗa custard powder. Da fatan za mu ji mu ilmanta kuma mu yi shi har mu samu alheri a kai. Sabida ko ba komai gaskiya, idan ma baki yi kin siyar ba, za ki iya yi ki ringa amfani da shi a gida. Ki ma yara, oga shi ma in yana da buƙata a dama mishi ya sha. Ko ba haka ba mata? To ina mana fatan alkhairi. Kuma da fatan za a ɗauko biro da takarda a rubuta wannan darasi. Duk da dai ba wani abu ba ne mai wahala kamar yadda na gaya muku. So kowa ya san custard powder shine wannan kamu mai ɗan sitacin nan ko? To shine saboda haka insha Allahu yanzu zan sanar da ku yadda ake yin custard powder. Shi dai custard powder in za ki yi shi kina buƙatar abubuwa guda ɗaya, biyu, huɗu. Da farko dai kina buƙatar masara, dukkanmu mun san masara ai ko? To kina buƙatar masara. Sannan kina buƙatar matacin kamu. Za ki samu abin tace kamu mai laushi ki tanade shi. Sannan kina buƙatar ruwa, kina buƙatar kala, kina buƙatar matacin kamu, kina buƙatar masara, kina buƙatar ruwa, kina buƙatar kala. A ƙara zan maimaita. Kina buƙatar ruwa, kina buƙatar masara, kina buƙatar kala, kina buƙatar matacin kamu mai laushi. To shikenan kayan aikin ki sun kammala. Sai ki zo sai ki sami, wannan shine custard powder ɗin. Sai ki zo sai ki sami masararki, ki tsaftace ta, ki cire duk wani datti da yake jikinta. Kin san masara ba a rasa ta da ƴan dutsuna ko? To ki yi ƙoƙari ki ciccire, ki ciccire butacin da yake jikinta. Sai ki kawo ruwa ki zuba, sai ki wanke. Idan kika wanke, wajen wankewan nan ki kula da kyau ki rege sabida duwatsun su fita. Duwatsu in kin bar duwatsu a ciki za su ɓata miki aikinki. Kuna sauraro na da kyau ko? To za su ɓata miki aikinki, to sai ki rege. Idan kin rege sosai kika rege shi, sai ki tsane, ai sai ki dawo da shi cikin bokiti tsaftatacce ko roba tsaftatacciya. Daga nan sai ki ƙara, sai ki zuba ruwa a kai, sai ki bar shi ya jiƙu kamar awa 2, awa 2.5 zuwa awa 3. Sabida masara in bata jiƙu ba, bata niƙuwa da kyau. To idan ta jiƙu, ta jiƙu sosai, kar ta kwana dai awa 1, 2 zuwa 3 ta jiƙu sosai, sai ki bada a kai miki markaɗe. Idan aka dawo daga markaɗen nan, ana dawowa daga markaɗen nan, to sai ki ɗauko wannan matacin kamun naki da kika tanada. Dama na ce miki ki samu mai laushi, ba mai fitar da wanda bai fashe ba. Sai ki tace wannan ƙullun masarar da aka kawo miki. Idan kika tace wannan ƙullun masarar da aka kawo miki, to daga nan sai ki sa shi a gefe kamar yadda dai ake ma kamu. Idan kika sa shi a gefe zai kwanta. Idan kika tabbatar ya kwanta, wancan abin tatar da kika tace da shi ki wanke shi tas ya zama ba dusa ko kaɗan a jiki, sai ki shanya. To idan kamun ki ya kwanta, sai ki tsiyaye ruwan kamun. Idan kika tsiyaye ruwan kamun, sai ki zo. Idan kika tsiyaye ruwan kamun, sai ki zo sai ki juya kamun a cikin wannan matacin naki. Idan kika juya wannan ƙullun masarar A cikin matacin naki, sai ki samu ƙusa a jikin bango, sai ki kafa, sai ki ɗauki wannan ƙullun masarar da kika zuba a cikin wannan matacin, sai ki rataye. Amma ki tabbatar gurin ƙuda baya bi, saboda kin san irin waɗannan abubuwan suna buƙatar tsafta ko? Ki yi su a tsaftace, gurin ƙuda baya bi. To in kika je kika rataye, in ya ɗige tsaf, in ya ɗige tsaf, sai ki ɗauko shi, sai ki samu tray, wato faranti mai tsafta ko buhu haka mai tsafta, a gurin da dai ƙudaje haka ba sa zirga-zirga, sai ki zo sai ki murmushe shi a kai. Idan kika murmushe a gurin, sai ki bar shi ya bushe ƙaraf, ba ruwa ko kaɗan a jikin shi. Idan ya bushe ƙaraf, sai ki samu kwano ko roba ko bucket, sai ki juye, sai ki ba da a kai miki gurin niƙa. Amma a gurin niƙan, make sure cewa gurin da za ki kai niƙan ba su niƙa komai a cikin injin ɗin ba. In ma sun niƙa, ki ba da garin masara a sha shi, don ba a son a niƙa custard powder a kan komai. Ki lura da kyau, in kin kalle shi za ki ga shi ba shi da wani, ba ƙasa a jikin shi, ba ƙasa a jikin shi, ba wani datti, ko ba haka ba? To sai ki tashi, bayan an niƙo miki, a wurin niƙan za ki zuba yellow colour, kala mai ruwan ɗorawa. Za ki zuba kala yellow, kala mai ruwan ɗorawa a ciki. Dama in kin lura ai za ki ga custard powder ai yellow ne. To sai ki zuba kala. Kar ki cika kalan, ki yi ta daidai misali, sai a kai wurin niƙan. Idan aka niƙo aka dawo, kina kallon shi ma za ki ga ya dawo miki custard powder. Sai ki ɗauki vanilla flavour, sai ki zuba a ciki, sai ki jujjuya, sai ki nemi robobi ki zuba. Shi kenan, yanzu kin haɗa custard ɗinki. In kina da sticker, ki manna a jikin robobinki. Ke ma yanzu kin zama mai haɗa custard. Ba wani ba ne, haka ake yi, haka ake haɗa custard. A sha lafiya, a dama ma yara 'yan makaranta su sha. Ke ma da kika haɗa ki sha ki ji daɗi. Mai gida ma a dama mishi ya sha ya ji daɗi. Daga yanzu kin samu sana'a. Ki yi shi, ki zuba a roba, ki siyarwa da mutanen unguwa. Ke muna fatan har mu ringa ganin shi ma a kasuwa yana yawo. Wannan shine burinmu. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya sa mana albarka a cikin kasuwancinmu. Sunana Asiya Baba, ina muku fatan alkhairi. Ku haɗa custard powder lafiya.